بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau 11, haka yake, ga watan 6 shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Haka ne, watan 6? A kuma ya yi daidai da nawa ga watan Ramadan? 5 ga watan Ramadan. Za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani kamar yadda muka saba a kowace rana a wannan babban makaranta tamu ta malamin Mushak Malam Yahaya Bani Adam, Hayin Gada, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. To kasancewar yau ga alama da muke gani na hadari, zai yi wuya karatun nan ya samu. Bai wuce ina gama karanta ayoyi guda biyar ko wani abu mai kama da haka, saboda wannan albarka ta ruwan sama, don ba za mu so sai ruwan ya hadarin ya taso sannan a tashi ba, kasancewa akwai mutane na nesa, wasu suna ƙarshen garin nan ta gabas, wasu ta yamma, wasu ta kudu, wasu ta arewa. To idan ya zamto an tashi a sadda hadarin ya taso, to wani kafin ya je gaskiya ya galabaita. Idan wani yana da abun hawa, wani a ƙasa ma yake takowa. To gaskiya ina ganin abin da za mu karanta ba zai wuce mana aya 5 ba ko wani abu mai kama da haka, sai mu yi addu'a ko da ba a fara ruwan ba. Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka suna yin tasbihu ga Allah. Lahul mulku, mulki na Allah ne, walahul hamdu, kuma godiya tashi ce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komi. Yace huwa allazi khalaqakum.
Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir.
Huwa allazi khalaqakum, shi fa Allah ɗin nan shine ya halicce ku. Faminkum, daga cikin ku, kafirun, akwai kafirai, akwai kafiri mai kin doka Allah. Wa minkum mu'minun, daga cikin ku kuma akwai mai imani. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah game da abin da kuke aikatawa yana gani. Khalaqa samawati.
Khalaqa samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al masir.
Shi wa Allah ya ce khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai da ƙasa, bil haqqi, da abu wanda yake nasa, bai nemi komi wurin kowa ba. Wa sawwarakum, ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata surarku. Wa ilaihi al-masir, kuma makoma wurin shi take. Ya alamu.
Ya'lamu ma bis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun.
Gaba.
Wallahu alimun bi dhati sudur.
Shi Allah nan ya alamu, yana sanin ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wal ardi, da abin da ke ƙasa. Wa ya'lamu, kuma yana sanin ma tusirruna, abin da kuke sirrantawa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da ke cikin kiraza. Ayan mu ta ƙarshe a wannan rana.
Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim wa lahum adhabun alim.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alam ya'tikum naba'ul lazina kafaru min qablu, shin labarin kafirai bai zo maku bane na gabaninku waɗanda suka saba wa Allah? Ba za kuwa bala amrihim, sai suka ɗanɗani sashin al'amarinsu, Allah ya kama su da abin da suka aikata. Saboda haka kuma to ku yi hattara, duk wanda ya yi mugun aiki shi ma sai ya ga sakamakon shi. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah shi kare mu. A ramana aya guda don mu tashi kansu mu ne.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Zalika bi annahu, saboda kana tatihim rusuluhum bil bayyinati, manzanninmu sun zo masu da hujjoji zahiri ƙarara, aka kasa su a faifai. Faƙalu, sai suka ce, a basharun, yanzu mutum ya haduna na shi zai shiryar da mu? Fa kafaru, sai ko suka kafirce, wata wallau, suka juya. Wastagana Allahu, Allah kuma dama ya wadata ga barin su, bai neman komi wurin su. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne, hamidun, shine abun yabo. Muna fata Allah shi kara mana taimako, ka yi mana abuwa.